Sabbin update daban-daban na Pi Network sun wanzu kuma sun shuɗe ba tare da a wannan channel Bin Usman TV an tofa wani abu akai ba, wanda a bisa al'ada akan zo da fassara, sharhi, ta'aliki da fashin baki akan update idan ya fita na Pi Network. A gurguje kuma a dunkule a taƙaice, za mu waiwaye tare da yin bita akan updates ɗin da suka riga suka shuɗe wanda ba mu samu damar faɗin wani abu akai ba, bisa ga abin da Allah ya hore aka fahimci lamarin. Update na ɗaya mai taken Roadmap version 1, inda core team suke cewa version 1 na roadmap na Pi Network is live. Sai dai me roadmap yake nufi? Amsa. Ma'anar kalmar roadmap yana nufin wani tsari ne ko na ce plan da aka yi aka tsara domin cimma wata manufa, wanda roadmap ɗin zai zama kamar taswira ce da za ta rinƙa zayyana jagora da nunayya akan daga ina aka fita kuma ina za a dosa a cikin wata tafiya. Don haka a nan sai Pi Core team suke cewa samfurin roadmap na Pi Network a yanzu ya zama active, wanda za a iya isa zuwa ga version ɗin, wanda a wannan version, wato samfurin na farkon, ya taƙaice irin milestone, wasu daga nasarorin da suka wanzu a baya suka gabata. Sannan again version ɗin ya fitar da irin bayanan ci gaban da kuma nasarorin da ake tsaka a cikin samun su a yanzu haka. Yayin da shi kuma roadmap version na biyu da zai fito a nan gaba kuma zai kasance yana ƙunshe ne da tsare-tsaren abubuwan da za su wakana a nan gaba a tafiyar Pi Network. Kamar yadda yake a tsare a tafiyar Pi cewa Pi Network ya biyo matakai ƙwara uku ne, ma'ana roadmap na Pi Network ƙwara uku muke da shi, yayin da mataki na farko ake kiran shi da beta phase, inda matakin ya soma ne a Disamba na shekarar 2018, wanda abubuwa da dama sun faru, ma'ana sun faru a beta phase ɗin na nasarori da makamantansu. Sai dai babba daga cikinsu shine na wallafa Pi Network white paper da aka yi a ranar 14 ga watan March na shekarar 2019, wanda a ranar ne kuma a hukumance Pi Network aka launching shi a hukumance. Mataki na biyu a roadmap ɗin ake kira da testnet phase, wanda shi kuma matakin ya soma ne a ranar 14 ga watan March na shekarar 2020, sannan kuma sai ya ƙare a ranar 27 ga watan Disamba na shekarar 2021, inda daga nan ne kuma phase na uku ya soma, wato mainnet, wanda sai mainnet ɗin, wato mataki na uku, sai ya rabu zuwa biyu, inda akwai Enclosed mainnet, shine a halin yanzu muke ciki, wanda jigon wanzuwar Enclosed mainnet shine domin a baiwa 'yan uwa damar gabatar da KYC ɗinsu tare da yin migration na Pi coins ɗinsu zuwa mainnet. Sai abu na ukun shine Pioneers da sauran al'ummatai sun himmatu wajen samar da applications daban-daban da kuma utilities a network ɗin na Pi. Bugu da ƙari, a sashi na farko na mainnet, wato Enclosed mainnet, an sanya katanga da kuma ganuwa wadda za ta zama ta hana kowace irin dangantaka a iya ƙulla ta ta wajen ecosystem ɗin na Pi. Yayin da wannan katanga ba za a samu nasarar janye ta a rushe ta ba har sai network ɗin na Pi ya tumbatsa da abubuwan da za su zama ƙusoshin da za su kafe shi ya iya tsayawa da ƙarfinsa. Wanda wannan shine sashen mainnet na biyu da Pioneers suke zaƙo da son ganin wanzuwarsa, wato open mainnet. A gamayyar ci gaban da ake samu ya haɗar da ta ɓangarorin abu ƙwara huɗu. Na ɗaya, applications, kamar mining app shi karan kansa da muke mining na Pi a cikinsa, sai PiChat, PiSat Forum, Brainstorm, wanda a dukkanin ɗaya daga cikin nan da aka lissafo core team sun ɗauke shi sun yi warwara a kan shi, tarihinsa da yadda ya somo, irin nasarori da kuma sauye-sauyen da aka samu har ya kawo zuwa yau, da kuma abubuwan da ake tsaka da aiki a kansu a yanzu haka game da shi. Zan iya cewa babu wani muhimmanci a ce sai mun ɗauki ɗaya bayan ɗayansu mun yi ta'aliki a kai. Abu na biyu, platform, wanda a ƙarƙashinsa ne muke da abubuwa kamar haka: akwai Pi Browser, Ecosystem Interface, PiNet, Developer Platform and Tools, sai Developer Portal, wanda su ma an ɗauki ɗaya bayan ɗaya an yi tarihi akan mafarin kowannensu, ma'ana mafarin somuwarsu da kuma sauye-sauye da aka samu a tattare da su, tare da bayyana kuma halin da ake ciki game da su a yanzu haka.
Bayan sashen applications da kuma platform, sai jigon shi Pi ɗin, wato blockchain. Sai abubuwan da ta ta'allaka a ƙasan shi, wato node, KYC, token model, mining mechanism, Pi wallet da kuma blockchain explorer. Sai abu na ƙarshe, wato community, wanda event-event sun afku da dama waɗanda za su tattaro al'umma a tafiyar Pi, kamar hackathon da suka wanzu lokuta gurare daban-daban, da wani tsari da zai sallada ko kuma zai janyo hankulan developers su shigo tafiyar Pi su ma a dama da su, wanda ake lakabi da Developer Ambassador Program. Sannan da kuma wani program da zai yi supporting developers wajen wanzar da application nasu a ecosystem na Pi. Sai program na ƙarshe da yake ƙoƙarin ganin an mu'amalance ko kuma amfani da shi tsabar kuɗi na Pi ɗin a zahiri a gaske a tsakanin hulɗoɗin kasuwancinmu na yau da kullum. A taƙaice, wannan shine a dunkule game da update mai taken Roadmap version 1. Bari mu tsallaka update mai bin wannan wanda ya fita a ranar 11 ga Nuwamba na shekarar nan, inda Core Team suke cewa a kwana-kwanan nan ne mun buƙaci jin ra'ayoyin mutane kan yadda tunaninsu yake akan Pi a matsayinsa na cryptocurrency, inda muka gabatar da tambayoyi uku akan shin ta yaya za ku yi amfani da shi Pi ɗin a cikin kasuwancinku idan an cire batun karɓar shi a matsayin payment. Tambaya ta biyu shine, shin ko kun taɓa cin karo da wani lokaci da aka yi amfani da Pi coin a matsayin mode of payment ko makamancin wannan? Idan i, to muna son ji daga gare ku. Ta uku, shin kuna da wata shawara ko idea wadda kuke ganin zai taimaka ko kuma sauƙaƙe yadda za a iya amfani da Pi ɗin a mu'amala ta kasuwancin yau da kullum? Don haka a wannan survey ɗin da Core Team suka sanya, sai ya zama na bisa mamaki a cikin awanni 24 kacal suka samu gamayyar martani daban-daban daga sassa daban-daban na faɗin duniya har wajen ƙwara 8,000. Da haka waɗannan su ne ire-iren martanin da suka zo daga 'yan uwa daban-daban na faɗin duniya.
We were interested in learning more from pioneers across the globe on how they are using Pi as a currency and integrating it into their local businesses and commerce in a decentralized way.
I own a school here in Nigeria, a secondary and primary school.
Update da ya biyo bayan wannan na ranar 18 ga watan Nuwamba ne, inda Core Team suka buƙaci saura pioneers su ma su bayar da gudunmawarsu ta shawara ko makamancin haka, ko kuma su yi voting akan shawarwarin da wasu suka riga da suka bayar a baya.
And I would like
Sai update na ranar 29 ga Nuwamba, inda Core Team suka fitar da sabon feature wanda ce fasali a Pi Wallet da ke Pi Browser. Duba da cewa daga cikin shawarwarin da aka samu, akwai wani ɗan Indiya da ya fitar da idea cewa me zai hana Core Team su samar da wannan feature ɗin, domin hakan zai zama sauƙi ne ya sauƙaƙe sosai lokacin da mutum ya suka za su gabatar da transaction na Pi a tsakaninsu ta hanyar kawai mutum ɗaya ya yi scanning na QR code na wanda za ka tura Pi ɗin, ba tare da mutum sai an buƙaci ya turo maka wallet address ɗin shi ba. Domin amfani da wannan sabon fasali na QR code, waɗanda za su yi transaction a tsakaninsu kai tsaye za su ziyarci Pi Browser nasu ne. Sai ka latsa inda aka sanya Pay or Request, shi ma sai ya danna nan gurin. Sannan sai ku danna inda aka sanya Scan or Show QR code. Da haka idan kai ne mai turawar, sai ka latsa gurin da aka sanya scan. Shi kuma da za a tura shi ne mai karɓa, sai ya latsa gurin My Code. Da haka sai ku saita kamera a kan scanner kamar dai yadda yake kasancewa a Xender. Za a buƙaci a yi confirming na transaction ɗin naku, sai ku danna pay. A danna send, shikenan a cikin sauƙi ka tura mutum Pi ba tare da ya turo maka wallet address ba. Update da ya biyo bayan wannan shine update ne wanda Pi Core Team suka shirya bikin Pi, wato Pi Festival ko kuma na ce Pi Fest. Sai dai me hakan yake nufi? Amsa. Pi Fest wani event ne za a ce na musamman wanda Pi Network ta tsara shi, inda ake da buƙatar shaguna na siye da sayarwa a sassa daban-daban na faɗin duniya. Ake so su fito ƙwansu da kwarkwatarsu domin su yi showcasing, ma'ana wato su bayyana yadda mu'amalarsu da sulallen Pi yake gudana, ma'ana yadda suke amfani da Pi coin a matsayin mode of payment, wanda al'amarin ya somo tun daga 6 ga watan Disamba kuma ya ƙare a ranar 11 ga watan Disamba.
na wannan wata. Kenan an ɗauki kwanaki 5 kenan ana yin sa a lokacin. Sai dai kuma yadda al'amarin zai wakana shine, da farko akwai flyer da core team suka fitar. Suka ce mutum ya je ya downloading ɗinta, sai ya makala ta a jikin shagonsa inda yake gabatar da siye da siyarwarsa a gun, domin ya zama wata alama ce ga su pioneers don su gane shagon da ake karɓar Pi ɗin a matsayin mode of payment. Don haka bayan kai pioneer ka halarci shagon, ka yi sayayya kuma ka biya kuɗi da sulallan Pi, sai ka ɗauki hoton wannan siyayyar da kai tare da ita wannan flyer ɗin ta Pay with Pi, wanda ana so a tabbatar ta fito a cikin hoton. Sa'an nan sai mutum ya yi share ɗinsa, ma'ana kai posting ɗin wannan hoton a social media naka ta hanyar kuma amfani da hashtag wato PiFest. Bayan haka sai mutum ya shigo Pi Network gurin update ɗinsa, ya cike Google Form da aka tanada, sannan sai ya sanya link na posting ɗin da ya yi a social media nashi a form ɗin. Sannan core team sun ce akwai gasa, competition, a ƙasa a tsakanin ƙasashen duniya, a gani shin daga cikin ƙasashen duniya wacce ƙasa ce suka fi jibintar lamarin, wanda daga ƙarshe bayan kuma sakamako ya fita ne a cikin update na gaba, sai ya zama ƙasar da suka zama na rank number one, ta zama na ɗaya a sawun waɗanda suka fi jibintar lamarin, ita ce Indonesia. Baya ga wannan kuma an samu martani daga kusan mutane 21,000 daga kowane sassa na duniya. Wanda babban hikimar shirya wannan event ɗin shine domin a zaburar da pioneers da sauran al'umma domin su jibinci lamarin Pi a harkokin mu'amalar siye da siyarwarsu da sauransu. A ƙarshe core team suka ce, duk da cewa PiFest, wato idin bikin Pi ɗin, ya ƙare, yana da kyau shagunan su ci gaba amfani da wannan flyer ɗin domin pioneers ya zame musu abin da za su iya shaida su ne masu karɓar Pi ɗin. Sannan baya ga wannan dalili, hakan zai taimaka wajen bunƙasawa da kuma haɓaka muradan da ake son cimmawa. Sannan core team suka ce, kuma pioneers, idan kuka ci karo da irin shagunan da suke haɗaka da Pi, to yana da kyau kuma ku nuna ƙwazonku ta ɓangaren ku ta hanyar goyon bayan ku gare su da makamantan wannan. Ƙarƙarewa, PiFest ya samu nasarar cimma burinsa, wanda godiya ta musamman ga waɗanda suka jibinci wannan lamarin, wanda wannan ya zama wannan shine mafarin farawa a lokacin da nau'ikan kasuwanci daban-daban suke haɗaka da Pi da kuma goyon baya daga su pioneers ɗin. Don haka duniyar kasuwanci tana matsawa zuwa ga bigire na nasara tare da ingantattu da kuma canje-canje sababbi. Duk da cewa wannan event wato PiFest ya riga da ya ƙare, sai dai kuma tasirinsa akan kasuwancin Pi yanzu aka soma. Wanda bisa farin ciki a nan nake cewa muna farin cikin samun damar sauke nauyin alkawarin da aka ɗauka na zuwan kwantan wannan updates ɗin da suka gabata. Ni ma a nan nake cewa yanzu al'amura suka soma a wannan channel namu, Bin Usman TV.